Wala. Da farko ina taya amarya da ango murna. Ne musu addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa ma'aurata idan sun yi aure. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Duk abin da ya kamata a faɗa malamai sun faɗa. Kada in zo garin maimaitawa in warware wani abin da aka riga aka tufka. Kuma Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kar ku zamo kamar waɗanda suka yi tufka kuma a ƙarshe suke warware shi. Abu na ƙarshe wanda zan daɗa ƙarfafa shine maganar Malam Yahaya. Wanda shi Malam Yahaya har yanzu a mataki na farko na sunna yake. A matakin farko na sunna shine ka tsaya da mace ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon zamansa da Nana Khadija bai yi mata kishiya ba. Wanda malamai sukan ambaci wannan a matsayin daraja da falala ta Nana Khadija. Tabbas ba yau aka fara 2 in 1 ba ko 4 in 1 ko 3 in 1. Ba kamfanin waya ne kaɗai suka ƙirƙiri ɗaya tamkar da huɗu ba.
Koyi suka yi.
Koyi suka yi. Da haka a sunna ma akwai mace ɗaya mai tamkar da huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko shakka babu Khadija ɗaya ce mai tamkar da huɗu. Za mu ga lokacin da Khadija ta tafi, wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata da yawa har ma da sadaka. Sai malamai suka ce wannan ya nuna duk ayyukan da matan nan suke yi a da Khadija ce take yi. Shi yasa a wannan lokacin duk hankalinsa bai tafi zuwa ga ƙari ba. Kuma ko shakka babu gaskiya ne. Da yawa lalacin wata daga cikin mata da rashin sauke nauyin da ya kamata ta sauke na duk abin da aka gaya mana ɗinnan shi yake jawo namiji ya buƙaci ta biyu. Amma wani lokacin ba haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya san me ya halitta a cikin maza, shi yasa ya halatta musu ƙara aure. Kuma ya san me ya halitta a cikin mata, shi yasa ya halatta a haɗa su da ƴan uwansu. Ina yaro wata rana wani yayana ya yi aure, auren kwata-kwata bai fi wata 3 ba. Kuma sai aka zo a majalisa ana magana aure, sai na ga yana sa baki. Sai nake masa habawa ne yanzu daga yin auren ka wata 3? Sai ce kai yaro ne ba za ka gane ba. Sai ya buga min wani misali na hankali. Sai ya ce min yanzu idan aka kawo nama ana ci, idan ka ɗauki ɗaya ka sa a bakinka, daɗinsa kake ji ko ba daɗi ba? Na ce daɗi. Ya ce amma baka Allah Allah ka ƙara wani. Ya ce ai daɗin na farkon ne ma yasa kake ƙoƙarin ka ƙaro na biyu. To da yawa iyayenmu mata yana daga cikin abin da yake damunsu, da an ce za a ƙara aure sai su rinƙa ganin kamar yanzu an daina son su ne, yanzu gazawa ce, yanzu ba haka ba ne ba. Ku fahimci wannan da kyau. Fatanmu dai Allah Maɗaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Babban abin da yake zamowa jigo a rayuwar aure ya taimaka mata bayan fahimtar juna da Malam Yahaya faɗa, ɗaukar aure a matsayin ibada. In dai mace ta ɗauki aure a matsayin ibada, namiji ya ɗauki aure a matsayin ibada, to mun san daman ibada tana da wahala, aiki ne na samun lada. Bayan Allah ya gama shar'anta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya shar'anta masa sai ta bashi haƙuri. Wasbir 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 li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Malamai suka ce saboda an san an ɗora masa nauyi. To da haka ita zuciya ba ta son a ce mata yi bari, amma shi kuma Allah bai yi alƙawarin zai bar mu ba tare da ya ce mana mu yi ko mu bari ba. To shi yasa yake rarrashin mu. Duk abin da zaki wa mijinki dan ki burge shi, to farko ki fara hango ladan Allah, sannan kuma kyautata wa miji.
Duk abin da za ka yi wa matarka don ka kyautata mata, to farko ka fara hango nauyin da Allah ya ɗora maka da amanar da kake ƙoƙarin saukewa, sannan abu na biyu kuma shine ƙoƙarin kyautatawa. To sannan aure sirri ne, aure haƙuri ne, aure uwa uba ibada ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauyin da ya ɗora mana. Allah ya ba mu haƙurin zama da abokan zaman mu, su ma ya ba su haƙurin zama da mu. Wannan uba da ya aurar da wannan ya Alhaji Mustapha, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada na tarbiyya, ya ba shi kuma lada na wannan amana da ya sauke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna hadhihi albanat man ubtuliya bi shay'in minhun fa ahsana ilayhin kunna lahu sitran minan nar. Su ƴaƴa mata suna da wata daraja ta musamman. Duk wanda Allah ya azurta shi da su, ya kula da tarbiyyarsu da ɗawainiyarsu har suka rabu, ko dai ya mutu ya bar su akan tarbiyya, ko su suka mutu suka bar shi, ko kuma ya aurar da su, to insha Allah za su zame masa shamaki daga shiga wuta. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan lada. Mahaifiyar waɗannan yara wadda Allah Maɗaukakin sarki bai ara mata ranar da za ta ga wannan abin da idanta ba, muna fatan Allah da rahamarsa da jin kansa ya isar mata da wannan saƙo na farin ciki a mazauninta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan tarbiyya ita ma da ta yi, ya sanya sanadi na samun rahamarta da kuma samun ɗaukakan matsayinta a aljanna. Wannan gagarumar hidima kuma da yake shirin yi ta buɗe makaranta don kulawa da 'ya'yan marayu, Allah Maɗaukakin sarki ya dafa masa. Allah ya yauƙaƙa arzikinsa, Allah kada ya sa ya gajiya. Wannan yana daga cikin amfanin tarbiyya ta ɗa ya zama nagari. Na san tabbar mahaifan Alhaji Mustapha za su yi farin ciki da wannan alkhairi da yake yi. Kuma ko shakka babu, ko sun sani ko ba su sani ba, ma'ana ko bayan rayuwarsu Allah Maɗaukakin sarki zai kai musu wannan lada. Wannan shine amfanin kai tarbiyyar ɗa na gari, kuma shi ma hanyar da ya kama ta tarbiyyantar da 'ya'yansa, muna fatan su ma su ɗora. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dukkan wannan hidima da ake yi a ɗauka a gidan Aljannatul Firdaus. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Duk masu aure a cikinmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu neman aure maza da mata, Allah ka haɗa su da abokan aure na gari. Kowa da irin jarrabawarsa a rayuwa, Allah ka ba mu ikon cin jarrabawoyinmu. Wani an jarabce shi da mace, wata an jarabce ta da miji, wani an jarabce shi da ɗa, wata an jarabce ta da abokiyar zama, wata an jarabce ta da dangin miji, wata kishiya, wata uwar miji, wata faccala ma. To kowa da irin jarabawarsa. Ubangiji madaukakin sarki yayi alƙawari ba zai bar mu mu zauna haka ba. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka qadira. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah.